Inda wanda Allah ya zaɓa shine hankalinku zai yi daidai, amma duk wanda Allah bai zaɓa ba, dole ku saba, komin son ku da shi. Wallahi in Allah bai ɗaga ka ba, komin son ka da mutum, ka ce za ka ɗaga shi, wahalan banza za ka yi. Amma Allah ya ɗaga shi, komin ƙinka da shi, ka ce sai ka sauke kaza, wahalan banza za ka yi. Kana kallo, kana zaune, kana ƙin shi, kuma sai a wuce ana girmama shi. Ba ka da yadda za ka yi, domin Allah bai shawara. Fa'alun lima yuridu, ya fa'alu fil mahluqi ma yasha'u. Abin da ya ga dama. To Allah ya riga ya shirya haka, ya mai da Shehu Tijjani shine shugaban waliyai min ladun Adama ila waqtin nafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuntu nabiyyan wa mursalan wa arifan bi nubuwati wa bi risalati. Ni na zamo annabi manzo, na kuma sani, na san ni annabi ne, ni manzo ne. Wa Adamu bainal ma'i wad tin. Adamu tun yana tsakanin ruwa da ƙasa, tun ma ba a yi shi ba, ga dai ruwan ga ƙasa. Sai ce kai, tun ma ba a ma halicci ruwan ba, ba halicci ƙasan ba, ba halicci ƙasan bakwai ba, ba halicci saman bakwai ba, ba sama ta ɗaya, ba al'arashi, ba kursiyu, kai ba abin da ake cewa akwai, babu, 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 babu. Annabi ya ce nake manzo, nake annabi, na kuma sani. Annabi na faɗin wannan, ka san annabtaka da walitaka, annabtaka da walitaka akwai wani wuri da sukan zama ɗa da jika, akwai wani wuri kuma da sukan zama kishiyoyin juna, akwai wani wuri kuma da suke zama abokan wasan juna. Eh, walitaka suna wa wannan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai muka bi Shehu Tijjani da ya zo, shi ma sai ya faɗi wannan. Yadda Annabi ya zama sarkin annabawa, wato adon annabawa, cikamakin annabawa, haka Shehu Tijjani ya zo shugaban waliyai, adon waliyai, cikamakin waliyai. Shi ma Shehu Tijjani lokacin da ya kai mukamin, ya hau kan mukaminsa na mukamin hakimiya da katimiya, sai Shehu Tijjani ya ce kuntu waliyan wa arifan bi wilayati wa ma'rifati, wa Adamu bainal ma'i wal tin, wala samawati sab'i wala al-ardi sab'i wala al-arsha wala al-kursiyya wala sidratul muntaha. Sai Shehu Tijjani ya ce wala, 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 irin yadda Annabi ya faɗa. Ya ce ni na san, ya ce ni na san ni annabi ne, ai ni waliyi ne, kuma ina sane da cewa ni waliyi ne, ni arifi ne, na sani tun ba Adamu yana tsakanin ruwa da laka. Kai, tun ba Adamu, ba ruwan, ba kasan, ba kasan bakwai, ba saman bakwai, ba al'arashi, ba kursiyu, ba sidratul muntaha, ba akwai akwai, babu, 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 babu. Yasa Shehu Tijjani yake cewa dukitu min al-hadrati daf'atan wahidata. Ni ba da kuka gani daga halara Allah ya tunkuɗo ni, na zo daga halara zuwa duniya kamar yadda ake tunkuɗo amai, tunkuɗa kuma guda ɗaya. Tun da Allah ya tunkuɗo ni, iri na Ahmadu Tijjani, wallahi Allah bai iri na ba kuma ba zai yi ni ba. Shi yasa duk wanda zai san ni a waliyai ya san ni ni kaɗai, kar ka haɗa ni da wani. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Shi yasa yake cewa dubitu min al-hadarati daf'atan wahidata fasara awwali ahiri. Ni an tunkuɗo ni daga halara tunkuɗa guda ɗaya, iri na ne kawai. Fasara awwali ahiri, ko na ya zama ƙarshe na, ƙarshe na ya zama farko na. Ka rasa ina ne. Gashi an ce shine hatimul wilayati, a can kuma in ka je gaba shi za ka samu. Fasirtu huwa min haisu huwa la min haisu ana huwa.